Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umma 'yan uwa 'yan Nijar. Barkanmu da warhaka, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tchiani ya tura tawaga ta musamman zuwa ƙasar Benin domin su je su gano abubuwan da ke faruwa a can, kuma su sanyo mishi ido a kan lamarin da ke faruwa tsakanin Benin da Niger, wanda kwanakin baya tsohin shugabanni na ƙasar Benin sun yi tattaki sun zo Niger, inda suka samu haɗuwa da ministan cikin gida da kuma Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, zuwa har ga kaiwa ga shi shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani. Wato waɗannan tsohin shugabanni na ƙasar Benin sun zo a kan takaddamar da ke da kwai tsakanin Niger kin da Benin. To alhamdulillahi, masha Allahu, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya karɓa da abin da suka zo da shi, mai girma shugaban ƙasa ya tura tawaga ta musamman zuwa ƙasar Benin, wadda wannan tawaga ta ƙumshi ministan cikin gida da babban komanda na Garde Nationale da babban komanda na Police Nationale da kuma minister na Chef de Cabinet kin Président de la République. Wannan tawaga ita ce ta isa ƙasar Benin, wadda za ta je ta zauna da hukumomi waɗanda suka zo domin kawo hanya da kuma yarjejeniyoyi waɗanda za a gindayawa tsakanin Niger da Benin domin a samu a kai ga buɗe frontier kamar yadda al'umma na Benin suke buƙata da al'ummanmu na Niger suke buƙata. Dama al'umman Niger ya kamata ku gane, Niger ba ita ce ba ba ta so ta buɗe iyakarta da Benin, a'a, abun da ƙasar Benin ne take shiryawa wa ƙasar Niger shi ne ya sa mahukuntanmu ba su da buƙatar wannan abin. Shi ne ya sa mahukuntanmu, shugabanninmu ba su amince da wannan lamari ba. Shi ya sa Niger ta ci gaba da rihe iyakarta domin ba za ta iya ɗaukar wannan al'amari ba. Kenan yanzu dan tawagar shugaban ƙasa ta isa ƙasar Benin domin a samu maslaha, a samu hanya wadda za a kaiwa ga buɗe iyakan Niger da Benin, wannan al'umma sai mu zira ido mu ga matakai waɗanda za a ɗauka a bi, domin ko jiya ina samun wasu majiyoyi suna gwadin cewa akwai base militaire na Faransai a ƙasar Benin kin nan, sabida mutanen nan suna nan ciki. Kenan yanzu ko da akwai waɗannan base militaire kin, muna jira mu ga abin da wannan komiti da shugaban ƙasa ya ɗauka ya tura, abin da za su gindayawa da sharuɗoɗin da za su gindaya domin a samu a kai ga buɗe iyaka. Wannan shi ne abin da ya kamata kowane ɗan Nijar ya sani, kuma kowane ɗan Nijar ya gane, kuma ya sa wannan abin cikin kanshi. Ba za a buɗe iyakar Benin ba sai tare da waɗannan sharuɗoɗi da kuma gindaya abin da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa take gani shine martaba ga ƙasar Nijar, kuma ta gano cewa shine mahita ga al'ummar Nijar. Sannan za a samu yarjejeniyar kaiwa ga buɗe iyakar Benin da Nijar a cikin wani ƙwaƙƙwaran matakin tsaro. A hakan ne za a buɗe ta, sabida dole za a samar da kwamiti guda biyu na Nijar da Benin wanda za su yin aiki bakin iyaka akan shige da hice, me ke shiga, me ke hita. Wannan kwamiti guda biyu dole za a samun su, dole za a naɗa su, kuma kwamiti mai ƙarhi wanda ba zai yarda ba wani abu wanda zai shigowa daga Benin ya zo ya cutar da al'ummar Nijar, ba zai yiwu ba, ba za a lamunta da wannan ba. Kenan don haka akwai aiki na musamman wanda za a yi a wannan ɓangaren. Ba za a iya cewa ba za a iya buɗe wannan iyaka maza-maza yanzu.
Duka duk da na ga wasu mutane suna ta maraba, suna ta marhabin cewa amma buɗe ta yau, a buɗe ta wane ne, duka dai yadda ya kamata. Ko yau aka buɗe ta, to kusan cewa akwai wannan kwamiti wanda zai taso ya yi wannan aiki na bakin iyaka. Kuma kun san yadda sojojinmu na Nijar suke, waɗanda aka aje bakin wannan iyaka ta ƙasar Benin kenan, kuma kowa ya san ko wane ne ke kula da wannan ɓangare. Kenan waje ne in ma an buɗe mutum ya yi ganganci, to wallahi zai ga ba daidai ba a ƙarƙashin ikon Nijar, sabida kowa ya san wane ne aka aje wannan wuri. Mutum ne ɗan kishin ƙasa kuma wanda bai yarda ya ɗauki reni ga ƙasar shi, wato Kwamandan Fele kenan, shi ne ke kula da wannan wuri. Kenan mutum ne wanda ba zai yarda ya ga wani abu zai ma Nijar illa ba ya bar shi. Kenan al'umma, ku ci gaba da jajircewa kuma ku ci gaba da daurewa, domin gwamnati a kowane lokaci za ta ci gaba da ɗaukar matakai ire-iren waɗannan. Domin su tsohon shugabanni na ƙasar Benin sun ɗaukan ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani alƙawarin cewa su daga ɓangaren su a ƙasar Benin ba za su lamunta ba, ba kuma za su yarda ba shugaban ƙasa Patrice Talon ya yi wani abu wanda zai cutar da Nijar. Sun ɗaukan ma shugaban ƙasa wannan alƙawari, sun gaya mishi ba za su yarda ba, ba kuma za su lamunta ba, ba za su ba shi kuma goyon bayan duk abin da za ya yi ba domin a cutar da ƙasar Nijar. To tsohon shugabannin nan sun ɗaukan mishi alƙawari, sakamakon haka ne shugaban ƙasa ya ba su yarda kuma ya amince, har ya kai ga tura tawaga ta musamman zuwa ƙasar Benin domin su je su zauna su tsara yadda ya kamata a yi aiki tare domin buɗe wannan iyaka. Kowa ya sani ministan cikin gida General Mamadu Tumba shine ya jagoranci wannan tahiya a ƙasar Benin tare da Haut Commandant Sidi na Garde Nationale na Nijar baki ɗaya, su ne a cikin wannan tawaga wadda shugaban ƙasa ya tura. Babbar tawaga ce, akwai minister na cabinet kin president na CNSP. Kenan tawaga ce mai ƙarfi shugaban ƙasa ya tura, kuma muna fatan Ubangiji Allah yadda ya kai su lahiya, to Allah Ubangiji ya dawo mu da su lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah Ubangiji ya tsare mu su, ya kare mu su. Allah Ubangiji ya kawo ma Nijar ci gaba, ya kawo ma Nijar ɗaukaka, kuma wannan yanayi da ƙasar mu take ciki Allah Ubangiji zai kawo mu sauƙin shi. Mun yi ma Allah godiya, sabida neman inci ga ƙasa abu ne wanda yana tattare da haɗari babba, amma yau Allah Ubangiji ya sa ƙasarmu ta Nijar ta tsallake daga wannan haɗari, ta tsallake daga wannan tugu da ake ci gaba da shirya mata, kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da ƙetarar da ƙasar Nijar da ƙasashenmu na AES baki ɗayansu a cikin wannan lamari. Allah Ubangiji ya tabbatar mu da alkhairi a ƙasashenmu na AES baki ɗaya.